Ne da suke daɗa jan hankalin bayi domin su san waye mahaliccin su. Wa min ayati, ina daga cikin ayoyi da suke nuna ikon Ubangiji, suke nuna cewa shi kaɗai ya cancanci a yi masa ibada. Allah ce aljawari, jiragen ruwa masu gudu a ruwa. Za a kira su aljawari, ma'ana jirage masu gudu fil bahari, a kan ruwa, kal a'lam, kai ka ce duwar wasu. Kaga katin abin nan jirgi, kai ka ce dutse, amma ga shi nan da girmansa da abin da yake ma'akar da shi na kaya, amma bai nime ba, kuma tafiya yake. Allah ya ce wannan yana daga cikin ayoyin Allah. Idan Allah ya maka cewa yana daga cikin ayoyinsa, sai ya faɗa maka wato yadda Allah yake yin tasarrufi wajen tafi da wannan jirgin ruwa. Sai shi in ya sha, in Allah ya ga dama, yuskinin riha, sai ya dakatar da iska da take taimakawa yake tafiya. Na me za a gane? Ashe jirgin ruwa da yake tafiya a kan nan akwai abin taimakon iska. Iska da ke gani wannan take shaƙa, to ita take taimakawa jirgin ruwan da ke tafiya. Duk wani technology da aka sa masa, in ba wannan iskar ba zai tafiya ba. Kada ce in ya sha, in Allah ya ga dama, yuskinin riha, sai ya riƙe iskar, ya tsaye da ita. To in ya tsaye da ita, me zai faru? Fa yadhlanna rawakida, sai shi jiragen ruwan nan sai su tsaya cak a jirgin ruwa. Tsayawa za su, ba inda za su, domin iska wadda take kai kawo ita ce take taimakawa ake tafiya. To wannan iskar Allah sai ya riƙe ta. In ya riƙe ta, to jirgin ruwan nan sai ya tsaya. Fa yadhlanna rawakida, sai ya tsaya ala zahrihi, akan wannan ruwa ya tsaya cak, babu inda, babu gaba, babu baya. Allah shi inna fi zalika, hakika a cikin yassarewar Ubangiji na al'amarin jirgin ruwan nan, la ayatun, wallahi akwai ayoyi, akwai izina, akwai darussa, li kulli sabarin shakur, ga dukkanin wani mai haƙuri, mai yawan haƙuri, mai yawan godewa Allah. Ma'ana abin da ake so ta faɗa maka, abin da ake a cikin ayan nan, wannan akwai aya amma ga mumini, amma ga wa? Ga mumini. To sai aka faɗa maka siffofin mumini, shine sabbari, mai haƙuri idan abin da rai ba ta so ya same shi, mai godiya idan kuma aka samu abin da ake so. Ma'ana wana kamata cewa wannan a hakika akwai izina ga wanda yake mutumin kirki, wanda ya san ya kamata. Eh, waye mutumin kirki wanda ya san ya kamata? Shine sabbarin kuma shakur. Eh, yana mai haƙuri akan dukkanin bala'o'i da musibu da abubuwa wanda rai baya so, mai haƙuri akan ibadar Allah, mai haƙuri akan kaza, sabbari. Shakurun kuma mai godiya. Eh, mai godiya akan nemomin Allah, mai godiya. Mutum in ya haɗa wannan siffofin guda biyu, to shi ne yake nuna wannan mutum mutumin kirki ne. Amma mutumin da ya kasance ba mai haƙuri ba, to wannan akwai wato kore siffa ta nagarta ga mutum. Mutum ya kasance ba mai gode ba, mai godiya ba, to shi ma wannan akwai kore nagarta ga mutum. To mutum ya kasance idan al'amura ba su yadda ake so ba, a yi haƙuri. Idan al'amura sun yadda ake so, a gode wa Allah. A daure bawa ya haɗa wannan guda biyu, ya haɗa wannan guda biyu. Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ba mu gode wa Ubangiji. Allah ya ce au yubiquhunna, ko kuma Allah ya ga dama yubiquhunna, ya kifar da su. Ma'ana Allah ya ga dama yubiquhunna, ma'ana can da ya ce, ma'ana in ya ga dama sai ya sanya waɗannan iska ɗin nan ta kifar da su. Ma'ana ita iskar nan in an riƙe ta, jirgi ba zai mai ba, bai tafi ba. To in kuma Allah ya dama sai ya aiko da iskar mai ƙarfi, sai ta kifar da jirgin ruwa. Kaji iskar da take taimakawa wajen jirgin ruwa, to da ita kuma Allah ya dama kuma akwai yadda za ta yi kuma ta zama musiba. Ma'ana a nan za ka cikin cewa shi al'amura ana son daidaito. In babu iskan nan, jirgin ruwa bai tafiya ba. In kuma iskar ta yi yawa kuma sai ta yi ɓarna. Kuma a gabaki ɗaya haka abubuwan haka halittun Ubangiji ya yi wanda yake hore wa bayi. Allah ya sa ruwa ya zama rahama ga bayi. In Ya ga dama sai ruwan ya yawa ya zama annoba ga bayi, kamar yadda aka yi mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu. To aka nan ma iska, in babu ita babu rayuwa, amma akwai wanda take kuma ta azaba, wani mana ta wuce gona da iri kenan ko, kamar wanda aka halakar da Adawa, iska ta halakar da su. To lamarin Allah ke. Haka nan duk abu rana da Allah ya sa wa bayi ya hore musu, idan Ubangiji ya ga dama idan zai sauko da ita fiye da inda take, bayi sai su azabta, sai su mutu. Da zai daga ta sama fiye da yadda yake, to buƙatar ranar bayi sai su mutu. To haka lamarin Allah yake. Ma'ana abin da yake Allah da shi yake maka rahama, to in ya ga dama sai da shi azaba. To Allah ya ga iskar nan, ko ya riƙe iskar ko kuma ya sa iskar nan mai ƙarfi ce yadda za ta kifar da wannan jirgin ruwa. Saboda me za ta kifar da shi? Allah ya ce bi ma kasabu, saboda abin da suka aikata, mana saboda abin da ahalin jirgin ruwan nan suka aikata na sabon Allah. Ana suna cikin jirgin ruwan nan, Allah in ya ga dama saboda sabon Allah da waɗanda suke cikin jirgin ruwan suke, Allah sai kifar da shi. Wa ya'fu an kathir, Allah kuma yana yin afuwa ne ga abubuwa masu yawa, yana yin abubuwa, yana yin rangwame ne. Wa ya'lamu alladhina yujadiluna, ko kuma wa ya'lamu alladhina, ma'ana domin waɗanda suke jayayya da Allah su sani, a waɗanda suke jayayya a cikin ayoyina, Allah ce su sani, malahum min mahis, babu su da wata matsirata in ba ga Allah ba. Ma'ana Allah ya ga dama din ya sa jirgin ya tsaya, ko kuma ya ga dama ya kifar da wani jirgin ruwa. Saboda me? Yace domin waɗanda suke jirgin ruwa suke jayayya a cikin ayoyin Allah, yadda ba su sallama wa Ubangiji a bisa ikonsa, yadda ba su kaɗaita Allah da ibada ba, Allah ba su, yadda ba su girmama Allah hakikanin girmama shi ba. To ga tunda suna jayayya da ayoyin Allah, Allah sai musu wannan kamun. Kuma a san da musu wannan kamun ba su da wata matsayarata wanda zai hana su halaka. Wa fama to bayan Allah subhanahu wa ta'ala bayan wannan kuma sai Allah ce fama utitu min shay, duk abin da yake mun ba ku, babu wani abu da yake mun ba ku, fama ta'ul hayatid duniya, dan jin daɗin rayuwar duniya ne. Duk abin Allah ce duk wannan abin da muka ba ku dan jin daɗin rayuwar duniya ne. Ma'ana da za ka samu wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, ya fi kowa samun wadata, ya fi kowa samun dama a duniya, to ɗan abin da aka ba shi ɗan jin daɗin duniya ne. Ma'ana kamar ayat ta suna cewa duk abin da muka ba ku wanda yake ana ganin wannan abin jin daɗi ne, ana ganin wannan abin ɗan adam yana son sa, dukiya ce ko mulki ne ko ma menene, Allah ce to ɗan bai taka kara ya karya ba. Saboda me? Wa ma inda Allah, abin da yake ga Allah, wanda Allah ya tanadi ga salihan bayinsa, khairun, shi ya fi alheri da wannan jin daɗin duniya da kowane iri ne. Wa abqa, kuma shine mafi wanzuwa. Ma'ana saƙon da aya take nuna mana, ni'imar jin daɗin da Allah ya tanadar ga waɗanda suka biyayya gare shi ya fi jin daɗin duniya ta hanyoyi guda biyu. Na farko, jin daɗin lahira, ni'imar lahira ta fi ni'imar duniya, ba irin ta bace ba. Abu na biyu, ni'imar lahira dawwamammiya ce, ta duniya ba dawwamammiya ba ce ba. To wannan shine abubuwan suka yi. Shi yasa wani cikin bayan Allah yake cewa da a ce ni'imar duniya ta fi ni'imar lahira, ya ce ni zan zaɓi ni'imar lahira ɗin akan ta duniya. Yace dalili, ta duniya ɗin an ce ba za ta dawwama ba, ta lahira kuma za ta dawwama. An fahimci abin da yake nufi? Da a ce ni'imar duniya ita ce mafi ɗaukaka da kan neman lahira, to duk da haka shi ta zai ba Allah kuma ta lahira yake nema, domin ita za ta dawwama, ita kuma ta duniya kuma ta dawwama ba. To ballantana kuma wai wanda zai dawwama ya fi ma wanda ba zai dawwama ba. To haka shine ma'ana babu haɗi tsakanin wato jin daɗin lahira da jin daɗin duniya.
Shi kuma jin daɗin lahira ba a samunsa sai an yi haƙuri da wani daga cikin jin daɗin duniya ne. Shine khairun wa abqa, shine mafi alheri. Domin shi jin daɗin duniya kamar yadda muka sani dama ko ka tafi ka bar shi, ko ya tafi ya barka. Ko ka tafi ka bar shi, ko ya tafi ya barka. Kuma lillazina amanu, kuma ai wa abqa shine mafi alheri, mafi dawwama, mafi wanzuwa ga wa lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani ga Allah. To yanzu kuma da Allah ya ce wanda suka imani ga Allah, zai kuma jero sufofin wanda suka yi imani da Allah wanda za su rabota da irin wancan abin da aka ambata. Shine na farko imani ga Allah, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma masu dogaro ga ubangijinsu. Sifa ta biyu, suna kuma dogaro ga Allah a cikin dukkanin al'amuransu. Wallazina yajtanibuna kaba'iral ithma, kuma waɗannan da kuma suke nisata manya-manyan zunubai. Kaga daga cikin sifofinsu suna nisatar manya-manyan zunubai, wal fawahisha, da abubuwan da suka kai muni matuƙa wajen sabon Allah. Wa idza ma ghadibu, kuma su daga cikin sifofinsu idan suka yi fushi, hum yaghfiruna, su ne masu yin rangwame, masu yin afuwa. Ma'ana in sun fushi aka yi musu abin suna yin rangwame, suna yin afuwa. Ko da sun fushi kuma na suna yin afuwa. Da cikin sifofinsu kenan. A nan Allah da ya ce su ne waɗanda suke nisita manya-manyan zunubai wal fawahisha da kuma alfasha. Manya-manyan zunubai, alfawahish suna cikin alfasha ɗin. In an ce alfawahish, mana abin da ya muni daga cikin manya-manyan zunubai. Amma alkaba'ir wal fawahish, alfawahish suna cikin alkaba'ir, an gane? Amma akwai alkaba'ir da ba a kiransu alfawahish. Alfawahish shine irin Allah ta'ala ya faɗi su a cikin Alkur'ani, kamar zina, kamar luwaɗi, kamar mutum ya auri matar babansa. Duk wannan Allah ya kira shi mai alfawahish. Da kuma rowa ma, wasu ce rowa ma, mutum ya yi wa Allah rowa, ya ƙi ba da zakka, ya ƙi ciyar da abin da Allah ya ɗora masa wajibin sa ya ciyar. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum min an-nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Da kuma walutan idh qala liqaumihi ata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Shine alfasha kenan. Eh, Allah ya kiyaye da alfasha. To al-kaba'ir su ne manyan manyan zunubai. Kuma dama manyan manyan zunuban nan su ne suke kai mutum wuta. Kuma a cikin wannan, bayan wannan ayar, ayoyi guda uku kenan bayan wannan ayar wanda Allah ya yi magana cewa bayan Allah suna nisanta manyan manyan zunubai. Daga ciki akwai ta cikin suratul nisa'i ko in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan kabira. Aw ta ruwaya wa nudkhilukum madkhalan kabira. In tajtanibu kaba'ira ma, in kuka nisanci manya-manyan zunubai waɗanda yake mun hana ku, to ɗan kurakurai Allah ya sai a yi muku afuwa, kuma a shigar da ku mashiga ta karamci, shine aljanna. A cikin kuma suratul Najm ko allazina yajtanibuna kaba'ira al-ismi wal fawahisha illa al-lamam, suke nisa manya-manyan zunubai da kuma alfashi alfashoshi illa lamam, sai dai yan kurakurai. To me alkaba'ira? Me manya-manyan zunubai? Manya-manyan zunubai shine za ga wasu bayan Allah suke littattafai, kitabul kaba'ir. Wasu malamai isu Imam Zahabi, isu Imam bin Abdul Wahhab sun yi kitabul kaba'ir, ma'ana littattafai da suke bayanin manya-manyan zunubai. Ana karanta su ne wai ka ji su, wai dan kada ka yi, domin Allah ya ce wanda bai yi su ba zai shiga aljanna. To sai suka taro, to me ka ba, sai suka tattaro su, me kaba'ir, ma'ana sai aka yi research, sun yi research wai menene alkaba'ir. Suka bi ayoyin Alkur'ani, suka bi hadisan manzon Allah, suka ga alkaba'ir. Me ya alkaba'ir? Alkaba'ir su ne dukkanin manya-manyan zunubai da manzon Allah ya ce suna daga cikin manya-manyan zunubai.
Kamar yadda zo a cikin hadisi irin guda bakwai, al-mubiqat, ma'ana masu halakarwa: yin shirku da Allah, yin tsafi, saba wa iyaye, gudu a wajen yaƙi, yi wa abin da yi wa kama mutane ƙazafi da irin waɗannan. Akwai hadisai da yawa da annabi ya dinga faɗa kaza minan mubiqat, ma'ana minan muhlaka. To suna nan da dama. To wayannan dukkanin nasu ya cikin cewa suna daga cikin manya-manyan zunubai. Daga cikin manya-manyan zunubai, ka'idarsu, duk wani laifi da Allah ya faɗi haddi ga wanda ya yi shi. Allah ya ba da haddi ga wanda ya zina, ya ba da haddi ga wanda ya sata, ya ba da haddi ga wanda ya yi ƙazafi. To waɗanda suna cikin manya-manyan zunubai. Dukkanin wani laifi da Allah ya faɗa ya tsine wa wanda yake yi, to yana daga cikin alkaba'ira, manya-manyan zunubai. Dukkanin wani laifi da Allah ya faɗa ya yi alƙawarin shiga wuta ga wannan, yana daga cikin manyan-manyan zunubai. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. To suna nan, ko Allah ya kore rahamarsa da jin kansa, to ta cikin manyan-manyan zunubai. To Allah ya kiyaye daga cikin manyan-manyan zunubai. Allah ya ce wa ala, daga cikin kuma sifofinsu kuma shine wallazina stajabu li rabbihim, su ne kuma waɗanda suka amsa wa ubangijinsu, ma'ana sun amsa wa Allah akan za su kaɗaita shi da ibada, za su tabbatar da tauhidi kenan, kuma suka amsa wa Allah za su yi wa Allah da'a. Allah ka ba mu ikon kaɗaita ka a cikin ibada, ka ba mu ikon yi maka da'a. Sun amsa wa Ubangiji za su yi wannan. Wa aqamu salata, kuma suka tsaye da sallah. Wa amruhum shura bainahum, al'amarin su kuma in za su wato shawara ce tsakanin su, ma'ana in za su yi wani al'amari suna tattaunawa, ba kawai mutum ya shi kadai ba ya fi kowa tunani. Wa amruhum, yasa ce wa amruhum? Ma'ana in dai al'amari ya shafi al'umma, to ya kamata a dinga yin shawara, a dinga tattaunawa, a dinga tattaunawa. Abu Hurairah ta yake faɗa, Allah kare da gare shi, ya ce ban taɓa ganin wani mutum mai neman shawara da sahabbansa ba irin manzon Allah. Yace ban taɓa ganin wani mutum mai neman shawara ba da irin manzon Allah. Za mu samu za a fita yaƙi. Lokacin da aka zo za a yaƙin Uhud, ina nemi shawarar sahabbansa, a zauna ko a fita, aka tattauna. Da aka yi yaƙin Badar, aka sami ribatattun yaƙi, ya nemi shawara me ya kamata a yi musu. Da aka zo yaƙin Gwalalo, ya nemi shawara me ya kamata a yi, aka ce a zauna. Aka samu kuma tunani mai kyau daga Salman al-Farisi, ya ba da shawara. Tattaunawa ce. In ga al'amuran manzon Allah duk tattaunawa yake. Shi ne ma Allah ma ya umarce shi da wannan. Fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Ka dinga shawara da su. Manzon Allah yana shawara da su. Domin shi in an samu matsala aka zo ana tattaunawa, ba a san wanda Allah zai kimsa masa abin da ya kamata a yi ba. Baiwa ce ta Allah. Allah sai ya kimsa wani, sai ga an samu dacewa. To al'amarin musulmi haka yake. In al'amarin su ya zo, zama suke su tattauna. Ba a ce kawai akwai mutum guda ɗaya ba sai abin da ya faɗa. Duk tunaninka, duk kwakwalwarka, ba kai Rasulullahi ba. To amma Allah ce shi wa shawirhum fil amr. To in an faɗa manzon Allah, ina wani manzon Allah? In an faɗa wanda wahayi ake masa, ina wanda ba a yi wahayi? In an faɗa wa ma'asumi, ina wanda yake ba ma'asumi ba? In an faɗa wanda ya fi kowa hankali, ina kuma wanda bai fi kowa hankali ba? To wa amruhum shura bainahum. Al'amarin al'umma shawara ake, shawara ake, a tattauna da sauran. Kuma da manzon sallallahu alaihi ya faɗa mana ma al'amarin shi mumini ma cewa in wanda yake neman zaɓin Allah ba zai taɓe ba, wanda yake neman shawara ba zai nadama ba. Wannan shine abin da ake cewa. To shine Allah ya ce daga cikin sifofin mu'mini ɗin nan, waɗanda suke yan aljanna ɗin nan, al'amuran su ma wa amruhum shura bainahum. Al'amarin su ma suna yin shawara, ba sa yin gaggawa kafin su yanke al'amari, manya-manyan al'amura wanda ya shafi addini ko ya shafi harkar duniya, to suna shawartawa, suna yin shawara. Daga cikin sifofinsu kuma, wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su da shi. Kaji kuma wani ba abin nan ba, suna azurta mana ba marowata ba ne. Abin da Allah ya tsora musu na haƙƙinsu Na zakka ne, na ci da iyalinsu ne, na kula da 'ya'yansu ne, na kula da haƙoƙin matansu ne, duk suna yi. Eh, Allah ya daga cikin su. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ko ka kafin lokacin da mu karatu. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام.
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام.
إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره.
إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير.
أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير.
ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا.
فما أوتيتم من شيء